Allah ba ni na Murtala ba. Saboda mutanen gidan ne ba su gama abinci ba.
To. Na Murtala guda ko?
Na Murtala ɗaya za ka wani.
Ƙasar da kin ne yayi tsada.
Sai yanayi ne.
Ai ya ma shi bana yayi kuɗi ne.
Salamu alaikum.
Yayi tsada bana rake.
Ah,
Ya wuce.
An Dauda. Sale sale. Kana sha'aninka.
Alhamdulillah.
Ya gajiya.
Alhamdulillah.
Kwana biyu ya ƙoƙari.
Wala lafiya.
Ya gurmaya.
Alhamdulillah.
Ba dalla. Da Allah ban Murtala da ni ba sai rake.
Wallahi mutallan na ita ke nan yanzu na san sai raken nan ni ma da ita.
Allah ko.
Wannan rake yayi daraja.
Ye?
Eh.
Sale ne.
Kai ban cika son ba da wannan ba saboda yayi daraja bana rake.
Na.
Yayi daraja sosai.
Ka san tsakanina da kai akwai kyakkyawar fahimta.
Eh.
Kuma zai wuya. Allah na ga zai wuya ka mutu baka tafka cikin aljanna ba.
Ha to ai wannan ai addu'a kai yayi.
Eh, to ai ne.
Kwana biyu ya Layi.
Kwana biyu. Ba ni rake na Murtala biyu ka sai hada ni sani.
Ai ka san dama fa ko wasu kuɗi.
Na sani da yamma za mu je kodago baka ga ma ina ki kula shi ma mu ɗau dogon zance. Da yamma da na dawo kodago kan sai in baka ko?
To.
Wa Na Murtala biyu za ka yi.
Kamar na nawa kace?
Haɗa mun ba na Murtala uku.
To.
Ba na Murtala uku. A haba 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 dan bashi ne.
To yanzu fa nake gaya maka cewa raken yayi daraja.
Dan yayi daraja wannan Dubu Murtala ɗaya fa.
Ai, ɗaya ne da bashi abin da biya za ka yi.
Dubu Murtala ɗaya.
Abin da biya za ka yi.
Allah sani ban Allah ban saya ba.
Da wannan kuɗi hannu ne wannan. Wannan ba kuɗi hannu bane ba.
To ni da sata zan yi. Ba zan baka ba.
To ba na bashi kai za a baka ba.
Cin ya zan.
Eh?
Ka ƙara mu.
To ai ko da bashi ko da kuɗi.
Amma dai ina laifin sale nan. Ina laifin sale nan.
Ah, kar ka ƙara
Nan nawa ne? Nan nawa ne? Nan nawa ne? Nan nawa ne sale?
Ba ga
Nan nawa? Nawa kai ka yanka nan?
Ka san nawa na siyo kayan?
A'a ba san nawa ka so. Amma sayarwa za ka yi. Eh, yanzu ka yanka nan nawa?
Na yanka nan?
Eh, nan.
Murtala 4 kenan.
Yanka.
To.
Yanka. Ye? A san ma. To, zauna. Shi ma ka bai koda. Yanka.
To.
Eh.
To. To.
Eh, ni ma haka, ni ma ka ga na nan za a baka naka ai. Sai ka sha kai nak. Eh?
Me wannan?
A'a karka.
Kakka
Alawa ce? Ko dutse ne? Sale.
Me? Dutse ɗan Libya ne?
Sale. Wannan dan wajen ka ne? Ba wani nan.
Hai.
Akwai wani mutum abin ni da na ji a rediyo wai za su ma'azu. Ina kunna rediyo da shi na fara jin labari. Ha ha ma abu. Salisu Ma'azu. Wata rana kawai sai ga sojoji mota mota da igwa da jirgin sama an zagaye gidansa. Haban jini mutanen unguwa suka rasa me dalili? Haban jini aka faru an ɗauka wani abin tsiyayi wai ashe kukun su ne dafa musu tuwo yake yi an kawo wani kukun yaƙi an kawo ta kukun taƙi kawai Salisu Ma'azu ya fi iya kowa iya tuwo.
Kai ai na san shi kuwa. Dan na taɓa shiga restaurant ɗin wajen dafa abincinsa. Da ya sako min tuwon malmala uku.
To?
Kashi na? A shi mutum nan. Salisu Ma'azu. Festa bega yake sa a cikin biredin. Ya sa festa a cikin shayin.
Ai ka san festa beka. Ya kake gani idan aka sa shi biredi ya fi kyau. Kaga fatan biredi ta fita fes.
Ayya.
Babu wani abin nan. Haka yake.
Festa bega ɗin.
Shi ba festa beka ɗin da na
Ah, to masu wannan fula ma za su iya sa?
A ba za su iya sa ba. Ai saboda ba ɓangaren su bane ba.
A rake ma ana sa?
Ya raken nan ban shawo sosai kamar haka ba.
Sai dai cincin.
In an yi wa yarinya aure za a iya sa mata shi a gara?
To inda za ta dinga yin biredi na gwangwani za a sa mata.
Festa bega. In ka ji biredi an ce akwai festa bega ka siya.
Yana da kyau.
Ka gani dai.
Eh.
Ka je gani.
Na ganka.
Ka je gani.
Na ganka sosai.
To sirrin yana ɗaya daga cikin festa bega. Gabi na.
Ka ce in na In dai an sa shi na cini ma zan hau. Bam!
Ah, in dai ba ka same ga kuwa kumburiya za ka yi.
Yanda ka sani.
Haka, he uwan gemu kam. Sanu inna. Ina salamatun fa?
Da muka dawo daga asibiti hankalinta ya tashi. Ta fita ta ce za ta je ta samu rancen kuɗi. Ta zo a sai magani. Shi ne na ce mata to. Ta fita. Ta dawo ba har yanzu.
Sarki. Mama, bara ni ma in fita. In je wurin Salele ko Iro. Wanda na gani sai in aro kuɗin nan. Kuma in je in so maganin nan.
Kakka ranci kuɗi gurin kowa. Tun da dai ka ce za ka je ka samo magani maɗaci ko kuma wannan ya kamata kuɗin nan a bar shi. Tunda ga shi ita ma ta fita. A bar zancen kuɗin nan, komai na Allah ne. Wannan ciwo in na tashi ne Allah ya tashe ni, in kuma na tafiya ne Ubangiji Allah ka ba mu sa'a.
Haka ne.
Sa mu dace. Amma kar ka je ka ranta kuɗin nan.
Haka ne mama. Amma ki yi haƙuri mana a karɓi rancen nan domin a ceto lafiyar ki mama, yi haƙuri. In sassaƙo amma ina haɗu da ki haƙuri. Ai rancen kuɗin da za a yi lafiyar ki za a yi wa agaji. Kin ji? Dan Allah ki haƙuri inna baran ji.
To Allah ya maka albarka.
Eh, in salamun ta zo a ce na je sassaƙo magani.
To Allah ya maka Allah ya maka albarka.
Amma baran ɗauki fatanyan nan.
Allah. Allah ka tashi ka faɗa.
Inna sai na dawo.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kare. Allah ya bada sa'a abin da kake mu Ubangiji Allah kai ma ya maka. Ana kula da ni Allah ya maka albarka. Ba abin da zan ce ma haihuwa. Sai dai in sa mata albarka. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Salim, na yi murna da na ganka wallahi. Daga gidanka nake aka ce min baka nan.
Mamati, ya na ganka a firgice ne haka lafiya?
Wallahi dole ka gani a firgice ma innan ma aka yi asibiti. Kuma aka ce ana neman jaka uku da wazo biya. Ni ko ba ni da ko sisi. Sai da ban ganka fa a gida ba na koma gida na ɗauko fatanya. Shiga daji nan sassaƙo masa maɗaci. A jiƙa mata ko za ta samu dama dama.
Ayya. Ai maɗacin nan waɗannan magungunan ba a auna su an san kamar kaka ya kamata ka sha ba, sai ka je ka taɓa mata hanta. Sai ta je kar ka je ka ƙarasa ta. Kamata ya je a yi mata magani na asibiti.
Eh, ai na je asibiti na ban da kokobo ne sai. Shi za ka taimaka min to ka ban aron jaka uku nan da wazo biya ɗayan nan. Taimaka min.
Amma fa kar ka manta fa. Akwai fa zobiya ta fa ta rake da baka bani ba.
Haka ne. Duk sai in haɗa gaba ɗayan baka.
Za ka haɗa duka ka bani?
Insha Allah.
Ba komai, yanzu biyo ni mu je gida.
To.
Sai mu baka.
To, hau kariya?
A'a, mu tura dai.
To.
Mu tura tunda ba nisa.
Haka ne. Haka ne.
Taka a hankali baba. Sannu sannu dai kin ji? Sannu baba. Shiga a hankali sannu kin ji?
Albarka.
Amin baba sannu.
Sannu Allah ya sa ki gama lafiya.
Amin baba sannu.
Na gode.
Ya baba jin da kokulo kin ji? Bari mu zo.
Allah ya miki albarka.
Ya mu gama lafiya. To a hankali baba. Sannu ko? To zauna a hankali. Yawwa. Zauna a hankali baba. Yawwa. Za ki iya ɗan jingina? Ki gyara. Ki jingina a hankali. Ga fulan nan ko? Sannu. Sannu baba. Baba, yanzu kina ganin jikin nan yadda ake ta fama. Gashi mun je asibiti su rubuto magani. Kuma gidan nan babu ko sisi. Gashi shi ma bai dawo ba malam. Shi ne na ce ki zauna ki huta. Ni zan tafi wajen yaya. Na san insha Allahu ya in dai yana da wani abu zai bani sai a zo a sai maganin nan kin ji? Amin. Ki huta baba ki ɗan sauke wannan ki sha iska.
Zan je in dawo. In ya dawo ki ce mishi na fita zan je can gidan in dawo. Sai na dawo ba. Bari in je in maza in dawo.
Kuma da duniya lafiya inda kike ɗawainiya da ni, na gode. Na gode miki. Allah ya miki albarka. To, wannan ciwon ba da tashi ba ne, kuna ta wahala da ni.
Assalamu alaikum. Mama, mama, ina? Salamatu. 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 Ina? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, Allah ya ji kanki inna. Allah ya ramshe ki inna. Oh Allah sarki Salamatu, duk ƙaunar da kike wa inna yau gashi Allah ya ɗauki ran inna ba kya kusa. Kin tafi neman mata, ina ta fafutukan neman mata magani. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ji kanki inna. Allah ya ramshe ki inna. Allah sa a je a sa'a inna. Ayyo Salamatu. Ba za ku yi sallama da inna ba. Inna ta koma ga Allah. Wayyo Allah, wayyo inna. Wayyo inna. Wayyo Allah, wayyo Allah. Bari je ga lima. Ga shi wani mutanen gari a zo a yi mata jana'iza. Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo inna, wayyo inna. Ah, Sale.
Mamaki, ina ka shiga ne? Shikenan ka tafi ka kwashe min kuɗi ne, ka tafi da kuɗi na, shikenan so kake yi ka karya ni? Tunda ka kari kuɗi na shikenan ka gudu ka bar gari? Ni ma so kake ka karya nan zama irin ka?
Haba Sale. Amma ai ya kamata ka tambaye ni sanin da zuwa ko mu gaisa gaisuwa ta salama ko?
To wace tambaya zan ma? Kawai kuɗi na ni zaka bani. Ka tattara kuɗin mutane ka gudu, so kake ka karya ni.
Man Sale, wani ne kuɗin nan naka ne?
Jaka 3.5 ne.
Ga jaka 3.5. Duk wanda ka san yana bi na bashi. Duk wanda ka sani. Ko ma baka sani baka yi kuwa na dawo. A ga duk wanda ya san yana bi na bashi zo ya karɓi kuɗin sa. Ban sani. Na gode sosai da taimako na da kai lokacin da nake da buƙata. Na gode. Eh, amma ka sanarwa duk wanda ka san yana bi na bashi zo ya karɓi kuɗin sa. Na baka lafiya.
Shikenan.
Marabi.
Alabai, Alhaji.
Sannu da ƙoƙari.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Ga takardar nan.
To.
Da shaidu. Da duk abubuwan da aka yi na cinikin gonar Salamatu. Ga ta nan. Gonar Salamatu da na sayar wanda ta taimaka min. Ta yi haƙuri ta jure ta bani dan juya jari.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka na sayi na dawo mata da kuɗi, na siyi gonar ta kamar yadda aka saya.
To masha Allah.
Har na ɗora mata riba.
To masha Allah.
Wannan takardar ce.
To masha Allah.
Ga shaidu ga komai.
Alhamdulillah.
Ba abin da zan ce da Salamatu sai gobe.
A gaskiya.
Ya Allah saka da alkhairi. Wannan kuma kai ne zaka zama shaida, ga ta nan.
To Allah.
Marabi.
Al'arabi.
Zan tafi.
Al'arabi.
Allah saka da Amin.
Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah kiyaye hanya.
Amin marabi.
Allah ya Masha Allah.
Amin marabi. Na gode sosai. Na gode.
Madalla.
Na gode.
A yayin da duniya ta cika da ƙawa da ado, shin kina so ki zamanto sarauniya a wajen mijinki ko kina so ki zamo abar sha'awa a idanun al'umma baki ɗaya? A nan Sumsha Beauty muke muku zance. Gurin kwalliya ne na zamani da ƙawa da ado. Sun tsara miki kwalliya irin ta zamani, ki ganki kamar 'yan Larabawa. Sumsha Beauty shine gurin da ake yayi a wannan lokaci. Sun ƙware a gurin fixing lashes, cabin brown, casual makeup, special makeup da kuma bridal makeup, wato kwalliyar amarya, duk a Sumsha Beauty.
Daɗin daɗawa suna da kayayyakin aiki kala-kala daban-daban duk a Sumsha Beauty. Za ku same su a nan ba 555 Sani Mai Nage A Sabon Titi, Musa Gammo Street, Kano. Ko ka tuntuɓe su ta nambar waya kamar haka: 08102484760. Sumsha Beauty, gidan kwalliya na zamani.
Charman dudu, charman duduwa.
Tarmagadera biya landiyo mana.
Kai, dakata da Allah, ya zaka shigo mutane guri ba sallama?
Na san sallaman ni, na ji dai ana faɗar ta.
Kaga, dan Allah mana saurara.
Wannan kayan fa?
Bana son ka, bana ƙaunar ka, bana ƙaunar mai ƙaunar ka.
Wallahi sai kin ƙaunace ni kuma sai kin so ni, dole na gaya miki.
Zaɓin nasa ya kubce masa. Juyayi da sauya halin fahimtar rayuwa ya dawo da buƙatar sasa ta farko. Ba ta tsufa.
Gaskiya ni ba na so. Ka daina shiga min irin wannan harkar. Ai dole ni ce ya kamata a ce na tsantsame maka naka gumin, bai kamata ka riƙa hana ni irin wannan abun ba. Haba uban 'ya'yana, ya za ka riƙa min irin wannan?
Ai ni ina tunanin na fi tashi daga aikin nan.
Wani zuciya tawa. Ƙaunar ke tana ciki har abada.
Aran rayuwar soyayyar ƙuruciyar yara ta tsinduma cikin tsufansu don more ƙara'in rayuwarsu. Suwaye wa'annan?
Kina shagwaba ni.
Soyayya ba ta tsufa sai dai masu yin ta su tsufa.
Ba ta tsufa.
Kai saurara ka ji me zai ce da kai, saboda shi zance daka ne.
Har fa ga yake yi wai alƙawari inda kaje ka gade mutum ya gade gaban uwarsa.
Jigila da fitar shirin yana zuwa muku ta kamfanin SMR Media Concept mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ba ta tsufa. A kufule yake yana takaici daban ta'ajibi da rayuwarsu. Waye haka?
Babanka.
Ni babana ai Allah ya masa rasuwa, ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuma taɓin hankali ba ne ba, zafin so ne.
Ba damuwa.
Tun da wani ne yake gaya min wannan kalaman da suke fitowa daga bakinki suke shiga kunne na hajiya kafin mutuwar mahaifina, wallahi sai mun yi shari'a da shi domin zan ce ƙarya iki.
Shiryawa ta fata umarnin shirin Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
An ce wai eh an ba da ita.
Ko kashin awaki ne karewa an hana su.
Mai tsayawa ta tsaya mai tak a makogaro, yayi gaba yayi baya ya rasa me ke faruwa da haka. Ba ta tsufa, sabon shiri mai dogon zango.
Kun da tabbata ya mutu ko?
Allah ya masa rasuwa.
Likita ya tabbatar da haka?
Likitoci daban-daban ma.
Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ta ganin wannan bakin azzalumin a kwance a ƙasa a matsayinsa na gawa.
Tsohon wannan abin da kika faɗa.
Ka san abin da duniya take ciki, don haka a yau shine rana ta farin ciki fiye da kowace rana a rayuwata.
Dan Allah ku taimaka. Wallahi hajiya ta haukace.
A hajiya ta haukace. Wallahi tallahi ta haukace. Yanzu na za mu je mu kai ta asibiti. Billahi zai a garkame ta na mahaukata.
Kai, kiyaye ni.
Da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ba ta tsufa, labari mai dogon zango, mu kalle shi mana.
Mata dangin ƙawa da ado, mata masu ado kamar ɗawisu, mata abin tunƙaho a gurin mazaje. Wannan haka yake a nan Maish Palace, su ne ƙarshen zance. Ga irin wajen ku na 'yan birni, ina amarya, ina uwar gida, ina sauran 'yan mata. A nan Maish Palace su ne ƙarshen zance, wanda suka ƙware a gurin tsantsara kwalliya, kamar bridal package, casual makeup, special makeup. A ɓangaren gyaran jiki akwai pedicure, manicure, fresher. Ɓangaren gyaran kai kuwa akwai washing, streaming, stretching. Akwai ɓangaren atamfofi, shaddodi, turarurruka, sarƙoƙi, kayan makeup da dai sauransu. Kai dai na da sunan gurin Maish Palace. Suna nan a namba 216 Aminu Kano Way, kusa da Cedi Furniture a Tal'udu, Kanon Dabo, Nigeria. Ku tuntuɓe su a handle ɗinsu na Instagram Maish Palace ko kuma nambar waya 09133648395 ko kuma 08081312283. Maish Palace, duniyar ƙawa da ado.